Idan da zan samu ganin shugaba Putin yau, zan tuna masa illolin makamashin nukiliya da makamin nukiliya. Kuma zan tuna masa akan cewa mun yadda a duniya gaba ɗaya, mu mutanen da muka yi karatun nukiliya da muke amfani da nukiliya, akan in ba a taɓa ka da nukiliya ba, kai ma ba za ka taɓa mutum da nukiliya ba. Saboda haka ya ji tsoron Allah, kar ya ce zai ɗauka makamin nukiliya ya yi faɗa da shi, because wannan ba Ukraine kawai zai saya ba. Kuma bara mu san in an zo ramawa, bara mu san irin ramawan da za a yi ba. Shi ɗin ramawan ma ba Rasha kaɗai zai taɓa ba. So don Allah su bar zancen aiki da makamin nukiliya a wannan faɗan. To shi makamin abu ne wanda Allah ya yi shi tattare da hasura da yawa. In an sake shi, za ka iya ka kona wuraren da ya sauka ɗin, na ɗaya. Na biyu, zai gurɓata yanayin wurin gaba ɗaya. Na uku, zai ɓata iskan da ake shaƙa. Na huɗu, girgizan da zai sa abubuwa da yawa su faffashe. Na huɗu, wurin da tokansa ɗin ya sauka ɗin, shekara da shekaru wurin zai ringa fitar da tiririn da zai iya kuma ya yi mutane illa. To amma duk abun da ake cewa kowane makami yana yin wa'annan, sai dai bambancin makamin nukiliya da sauran makamai, shi wannan tiririn da yake wajen makamin nukiliya. Shi wannan tiririn in an sake makamin nukiliya zai shiga jikin mutum ya kona jijiyoyi da abubuwan da yake jikin mutum gaba ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, zai canja fasalin jinin mutum da yanayin halittan mutum. Kare dangi ne. Wato za a sake makamin nukiliya yau, amma bayan shekara 10, 20 kaga illansa har yanzu ana ta yi, ana ta samu. Ita Rasha ba ita kaɗai take da makamin nukiliya a duniya ba. Amma kididdigun da muke da shi ya nuna tana cikin waɗanda suka fi yawan makamin nukiliya a duniya. Kididdigun sun nuna kamar ya kai kusan ma 6,000 makaman nukiliyan da ita Rasha take da shi. Daga ita sai Amerika, sauran Ingila, Faransa, China, da ma har India da Pakistan, kwanaki-kwanakin nan da Koriya ta Arewa. Ya ake sarrafa su? Na ɗaya, za ka iya amfani da su ta ƙarƙashin ruwa, wanda ake cewa submarine. Kawai shi jirgi ne wanda yake tafiya kamar kifi a ƙarƙashin ruwa. So daga cikin ƙarƙashin ruwan zai harba ya fita doron kasa ya yi barna. Akwai wanda ake sa makaman linzami ake kira. Daga ƙasar Rasha za a iya a buga ta ta tafi har Ingila ta yi barna. Akwai waɗanda jirgin sama su za su loda ta, in sun je kan wani gari su sake ta kamar yadda aka yi a Hiroshima da Nagasaki a Japan. To makaman an yi su ne daki-daki so that in an zo amfani da su za a ga yanayin yaƙin, sai a san me za a yi amfani da su. Ai in ba tsoron kar in yi karya ba ma zan ce ba za ta yi amfani da shi ba. Abin da ya sa mu lokacin da muke ɗalibai muke karatun batun nukiliyan nan, har muka zama profesoshi a nukiliya, duk binciken da muke da tattaunawan da muke, ai na baka labari kwanan nan na dawo daga Geneva, ran Ladi ma na dawo. Maganan da muke da ƙasashen duniyan masu nukiliya ne muka hada da wayanda ba su da nukiliya. Duk mun yarda akan cewa eh, kana da makamin nukiliya, amma wannan makamin kare dangi ne. Da wanda ya ji da ba wanda bai ji ba, in dai an sake makamin nan zai shafe shi. Ita barazana ce, amma kuma tana tura sako ne akan in kun manta fa, ni ina tuna muku akan ni ma ina da makamin nukiliya.
So cikin makaman da za ku ba wa Ukraine, in ma har da nukiliya a ciki, to kusan ma fa ni ma zan iya yin nawa. Ai roƙon da muke, kar zuciyansa ya kai masa ga sakewa. Wato magani abu kar a fara.